Abin da ya bani sha'awa a ƙwallon wasan kwando, wani lokaci in na fita na ga yadda 'yan mata ke bugawa, so ni ma na ɗauka challenge, saboda ba farkon wasan da na fara koya ba ne, amma sha'awan da na yi na wasan sai na bar wancan wasan da nake yi na dawo wasan ƙwallon kwando.
Sunana Umar Muhammad Dagaci. Shi wannan tim da kake gani ba wai tim ne guda ɗaya ba, amma dai saboda yawan da muka yi sai muka rarraba shi, akalla mun kai tim huɗu. The whole sunansa da muke amfani da shi Rumfa College Basketball Team. A zamana amfani da shi like 'yan Kano State, from ko ina daga Kano sai in ka zo, in dai kai ɗan jihar Kano ne, kai ɗan filin nan ne. Haka muka ɗauka. Akalla yanzu na kai shekara 8 yanzu haka ina riƙe da wannan team ɗin. Tun muna ina jin kwata-kwata farkon mu shida ne, amma yanzu akalla mun kai 74 a yanzu haka. Da farko dai ba ni na zaɓi kaina da zo in koyar da su ba. Sanda muka yi samun filin nan ne, kamar misali ɓangaren yankin cikin gari gaba ɗaya ba mu da wani filin basketball, sai dai ka je ƙofar mata nan, ƙofar Nasara Silver Jubilee, ko daga nan ka shiga cikin ƙofar mata, nan ne kaɗai ake da shi. Da muka zo muka samu tsofaffin ɗalibai na wannan makarantar Rumfa College da ake kira Rufoba, suka gina mana filayen wasanni da ya kama basketball, volleyball, ga track irin su ƙwallon ƙafa. Da muka samu wannan sai na zo a zan na zo neman na ringa zuwa na wasan. Sai su yaran da suke a wajen suka ce a ba zai yi ka ce kai ma ka zo yin wasa ba, sai dai ka ringa koya mana. Yayin da haka kenan na tsinci kaina a mai koyar da wasan. Na fara daga su, muka fara da akwai wani competition da ake na secondary school ake kira Milo. A shekarar farko ina jin mun zo na uku, a shekara ta biyu muka zo na biyu, a shekara ta uku muka zo muka ci wannan gasar, wanda har muka wakilci jihar Kano, mun je Abuja, mun je Bauchi, ƙarshe muka je har national level, muka je Lagos, muka wakilci ƙasan ma gaba ɗaya. Aƙalla yanzu ina da mutum huɗu yanzu haka a Pillars, ina da mutum shida suna a wata ƙungiya nan ana ce mata Gombe Bulls, wanda yanzu a ƙasar gaba ɗaya na su ne defending champion a yanzu haka. Yanzu haka muna da kofuna sun kai guda shida, wanda yanzu ma a kwanan nan sati 3 da ya wuce wasanni da aka yi na gasa mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, mu muka ci wannan gasar. Da yanzu haka mu ne defending champion yanzu haka a ƙasar jihar gaba ɗaya. Dan a yanzu haka yara na su suke wakiltan jiha. Idan aka zo wani wasanni da ake neman wanda suke wakiltan jiha, yan nan ake zuwa a ɗiba. Ina da categories na yara wanda ya kama daga under 12, akwai wanda suka je under 12 national level, akwai wanda suka je under 16. A yanzu haka ina da wanda yanzu haka suna jiran a kira camp, za su ƙara koma national level under 16 insha Allah. Nasarori ba su kirgu ba. Babban nasarar zan ce nake farin ciki da ita shine mukan ƙoƙari mu ɗauke yaro wanda yake like babban shine ma babban aburi na, in ga mutum yana shaye-shaye, in ɗauke shi daga wannan harkar shaye-shaye in da shi ya yi wasa. A wasan mun yi ƙoƙarin neman wasu haka wanda muka ga suna ɗan abin tallafa hannu da shuni da su taimaka yaran nan su samu guraben karatu.
Idan yaro zai iya yin karatu, za a kai shi karatu. Idan ba zai iya karatu, a nemi sana'a irin su ɗinki. Ana samun wannan sosai, wanda ina yanzu haka ina da wani ana ce mai Alhaji Faki. Gaskiya wannan mutum ba abin da za mu ce mai, don saboda irin gudunmawa da yake ba mu sosai. Har ɗaya daga cikin ƙungiya a nan cikin garurukan da muke da sai yanzu haka a nan mun sa mai suna Faki Warriors, da sunansa muke amfani. Ƙalubalen da yawa, akwai babban ƙalubale rashin samun ƙwarin gwiwa daga wajen mahukunta. Ba wai lalle muna son lalle sai gwamnati ce za ta shigo ta yi mana ba, akwai ƙungiyoyi, akwai kamfanonuwa, akwai irin masu kuɗi, 'yan kasuwa, su ya kamata a sai su shigo sun tallafa irin wannan harkokin nan na wasanni. Ba wai lalle sai wasan ƙwallon kwando ba, muna da wasanni da dama, amma za ga yawanci an ji an rija an ce ƙwallon ƙafa, ƙwallon ƙafa, ƙwallon ƙafa. Yanzu ka fara lissafa yanzu a nan inda muke, sai ka lissafa akalla yara sun kai 100. Gaskiya da farko dai su matan ne suke ga kaman idan suka zo, ai mu mace ne, idan muka za ta kallon mu haka da wannan, sai mu ce mishi a harkan wasanni in dai za ki zo, abin da ya kaki shi ya kaki. Wasa kika zo yi, kuma ana gama wasan kin tashi, lokacin sallah na yi, a nan muke yin sallah har da su matan. Wannan team har yanzu ba mu samu wanda za su ɗauki nauyi. Shine muke kira ga 'yan kasuwanmu, masu kuɗinmu, masu hannu da shuni kenan, da masu kamfanonuwa, ga ƙungiyoyi nan duk ga su nan bilari, muna kiransu da su taimaka su shigo wannan harkar namu na wasanni.
Sunana Shiru Sifawu daga Layin Sarki. Abin da ya bani sha'awa a ƙwallon wasan kwando, wani lokaci in na fita na ga yadda 'yan mata ke bugawa, so ni ma na ɗauka challenge, saboda ba farkon wasan da na fara koya ba ne, amma sha'awan da na yi na wasan sai na bar wancan wasan da nake yi na dawo wasan ƙwallon kwando. Eh, dole akwai challenge da za ka samu daga wajen jama'a, saboda ana ganin ka kai na mace kana zuwa irin wasannin nan, so wayansu za su yi ƙoƙari da za su shiga tsakanin kai da iyalinka ma saboda koyon wasan. Gaskiya akwai challenge da yawa wannan ƙwallon wasan kwandon, saboda na ɗaya ba za ka iya shaye-shaye ba kana ƙwallon wasan nan, saboda yana amfani da ƙarfinka, gudun da kake yana amfani da ƙarfin jikinka. So gaskiya ƙwallon kwando ba na wasa, ba wasan da za ka yi kana shaye-shaye ba ne. Dole ka ba abu ɗaya ka ɗauka ɗaya. Gaskiya na samu nasarori da yawa ta wajen ƙarin ilimina da wajen haɗuwa da manyan mutane, saboda ƙwallon kwandon wasa in kana koya akwai manyanmu da za su taimake ka ta wajen iliminka. Gaskiya zan ce ma 'yan uwana mata da zaman wasa o lokacin da za ka yi amfani da shi kana zuwa yawo ko koyon shaye-shaye daga wajen abokanai, ka yi amfani da lokacin nan ka zo ka koya wasan ƙwallon kwando, saboda zai taimake ka sosai wajen rayuwarka kuma zai canja maka rayuwa sosai.
Sunana Bashir Garba, ana ce min Ciroma nickname ɗina. Tsawon shekara 5 kenan, amma shekarar mu 8 muna yi. Akwai kaftin kafin ni, sunansa Mubarak, ya ba mu gudunmawa sosai shi ma a court ɗin nan sosai da sosai. Bayan ya tafi ya samu aiki, ya samu improvement, ya yi gaba, sai na zo kuma na riƙe kambun kaftin ɗin tsawon shekara 5 yanzu. Gaskiya abin da ya fara ja hankali na tun ina makaranta secondary school, Government Technical College Wudil. Ina makaranta muka fara ina yin football da a hankali a hankali na ga 'yan basketball ɗin makarantar mu sun je competition Milo, da suka je Milo suka buga suka ci. Bayan sun ci suka dawo suna ihu a makaranta, na ji daɗi abun, na ce to ni ma ya kamata na fara basketball tunda zan iya ba zan iya ba.
Haka na fara basketball tun ina makaranta, ina yi a hankali a hankali ya aka fara zuwa da ni. Na je Milo na buga sau ɗaya. Bayan na buga sau ɗaya na dawo gida. Tun daga wannan lokacin kuma sai na fara zuwa, na dawo gida hutu, ina boarding ce, na dawo gida hutu ina zuwa stadium dan je dan koyo wasu abubuwan na basketball. Akwai 'yan unguwanmu, akwai wanda suke basketball, suka ƙara min zeal na dinga zuwa sosai. Wasu ma suka ban takalmi, wani ya ban riga. Na je kuma suna koya da ni, suna koya da ni sosai da sosai, suna koya min yadda ya kamata.
Sunana Ammar Ladan Isa daga unguwar Ɗan Agundi. Na zo ne ina buga, na koyi wannan wasa na ƙwallon kwando ne a 2019. Yanzu haka shekara ta 2 ina buga. Yawa yawancin 'yan uwana abokai maza na ga sun fula ruwa ne da harkar ƙwallon ƙafa. To na ga shi kuma ƙwallon kwando ba a fiya wannan ɗinsa sosai ba, ba a fiya zuwa a ce za a koyi shi ba. Kuma shi yasa ya burge ni, kawai na zo ina koya. Eh, ina karatu na gaba ɗaya, da na boko da na addini. A yanzu haka ma ina SS2, I'm SS2 student. Ni ina buga point guard ne, number 1 kenan. To gaskiya dai abin da zan iya cewa yana ban wahala a wannan wasan shine ta yadda zaka jura ka yi haƙuri har a ce ka zo wani mataki ko kana buga wani matsayi a cikin ƙungiyar da kake buga. Eh, haka ne, na ziyarci Katsina, mun je Abuja Milo, mun je Port Harcourt, mun yi wani competition shi ma. Eh, tabbas abokaina gaskiya da yan kamar misali yan unguwa suna ganin cewa kamar na yi zira jiki da yawa sosai a wannan hali, saboda ganin yadda cewa in ka ga professional da suke yi a ƙasashen waje, za ga cewa manya ne, wasu ma babu kamar su a irin nan gurin. To ni kuma na zo ina so in fara koya, to suna ganin cewa kamar wahalar banza zan yi in gama. To shine irin ƙalubalen da nake fuskanta. To ina fata kamar in zama mafi cewa a ƙasa babu yani a kamar young under 13 or 14 years anan, kuma ina so in ga na zama cewa I'm national player.